Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da ya kamata mu sani, wanda yake zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magume a garin Zaria. Shirin yana karɓan baƙuncin malamai ne a cikin makarantar har ma da wajenta, a ƙarƙashin wani maudu'i da shirin ya samar domin mu ji ta bakin malaman da muka gayyato domin mu amfana ƙarƙashin al'amarin da ya shafi rayuwa da addini. A yau kamar yadda muke iya gani, muna tare ne tare da malaminmu mai suna Sheikh Muhammad Sani Shehu, wanda aka fi sani da Malam Ɗanbala. Ya Sheikh, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare, muna yin ma barka da zuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, ku ɗin ba baƙi ba ne a cikin shirin, wanda duk lokacin da aka yi gabatarwa irin wannan ana fara shirin ne ka'in da na'in.
Na'am.
To a yau kamar kullum muna ɗauke ne da muhimmin maudu'i wanda yake da alaƙa da wato addini da rayuwa, amma a ɓangaren mata. Wannan abu ba komai ba ne face al'amarin da ya shafi hijabi a musulunci.
Na'am.
To ya Sheikh, a karon farko tambaya zan yi dangane da shi hijabin.
Na'am.
Idan aka ce hijabi, menene ma'anar hijabi? Al'amarin da ya shafi yare na shari'a da kuma abin da ya kama da haka.
A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna gode wa Allah ta'ala, muna neman taimakon Allah da fatar Allah ta'ala ya tsare mu daga sharorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu, wanda Allah ya shirya ba mai batar da shi, wanda Allah ya kaddara wa bata babu wanda ya sai shiryatar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa a bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya, kuma lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa. Bayan haka, idan aka ce hijabi a tsabagen yare na Larabci, ana nufin as-sitru taghtiyatu, shine sitirce abu da kuma mene, a rufe abu, a sitirce shi sannan kuma a rufe shi. Amma mun koma ɓangare na ainihin shari'a, idan aka ce hijabi, to ana nufin ma tasturul mar'atu badaniha bihi, shine abin da mace za ta lulluɓe gabaki ɗayan jikinta da shi. Amma sai suka ce dunal wajhi wal kaffain, banda fuska, banda kuma mene, tafin hannu. Abin da mace za ta rufe jikinta da shi gabaki ɗaya, banda fuska, banda ainihin tafin hannunta. Wannan a taƙaice shi ake nufi da ainihin hijabi a musulunci da kuma ainihin shari'a, a shari'a da kuma yare na Larabci. Na suka ce alhijab.
Na'am.
Na'am.
Ya Sheikh, dangane da tarihi ko kuma asali, menene tarihi ko asali na hijabi?
To, shi hijabi gaskiya an maka duba rayuwar ainihin mutanen da suka zo kafin zuwan musulunci, za mu ga cewa babu hijabi a wancan lokacin. Hasali suna rayuwa ne kawai, fita suke yi a tabarruj, mana fita irin fitan barkatai anyhow. An gane wannan ko?
Na'am.
Shi yasa ma Allah ta'ala cikin Alƙur'ani yake cewa wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Wannan da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake, kada ku riƙa fita irin fita na jahilan mutanen farko. Ya fitan jahilan farko yake? Shine mace za ta fita ba tare da ta suturce jikinta, ta rufe jikinta ba, kuma ta fita a sa'ad da take so, sannan ta je inda take so, ta je inda take so, sa'ad da take so, kuma sai sa'ad da ta ga dama sannan za ta mene, za ta dawo, ba tare da neman izinin mai gida ba in mai gida ce, idan mai miji ce, ba tare da neman izinin iyaye idan mai iyaye ba ce. To sai shari'ar musulunci a to kada ku irin wannan fitar. A farkon al'amari da mace kawai za ta tana rayuwa ne haka nan babu hijabi. Farkon wanda ya fara tunanin ya kamata mata su riƙa suturce jikinsu, musamman matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine Sayyidina Umar. Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Kamar yadda na ummuna Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda, ta ainihin faɗi.
Sayyidina Umar ne ya ce, ka ya manzon Allah, matan kan nan kowane mutumin banza da kowane mutumin kirki yana ganin sa haka ba tare da wani shamaki ba. Ya kamata ɗan samar da wani shamaki da zai shamakance ainihin matanka daga ainihin jama'a. Shikenan sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya. Shi yasa shi da kanshi Sayyidina Umar yake faɗi, yake cewa wafaqtu rabbi fi thalathin. Yace na dace da Ubangiji na abu uku. Cikin abubuwan nan guda uku da Sayyidina Umar ya dace da Ubangiji shi da shi shine al'amarin mene? Hijabi. Ina ma a ce matan musulmi, matan ma'aiki za a ainihin za su sha makance kansu daga ainihin jama'a. Sai ko Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyin mene? Ayoyin hijabi. Kaga wannan a iya cewa a tarihi wannan shine kaman inda hijabi ya samo asali. An gane wannan ko?
Na'am.
Tun daga nan Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi da suke bayani akan ainihin hijabi.
Na'am.
Daga cikin ayoyin da Allah madaukakin sarki ya saukar shine ayan da ke cikin suratul Nisa'i aya ta 53. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi, ko kar ku shiga gidan annabi, ko kar ku shiga ɗakunan manzon Allah. Ko sai Allah madaukakin sarki ya ce sai in an kiraye ku ne, illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghaira nazirina inahu, sai an muku izini ne ku je ku ci mene? Abinci. Kuma in kun je cin abinci in bai dahu ba kar ku zauna ku ce kuna jira sai ya dahu.
Na'am.
A'a, idan ya dahu a zuba ku ci, in bai dahu ba ku ji sai an dahu tukunna. Allah madaukakin sarki ce fa idza du'itum fadkhulu, idan aka kiraye ku zo ku shiga. An gane? Fa idza ta'imtum, idan kuka ci ku gama, fantashiru, kowa ya tashi ya kama gaban shi. Wala musta'anisina lil hadith, kar ku zauna kuma ana yin fira. Sai Allah ce inna zalikum kana yu'dhi nabi, wannan yana cutar da annabi. Fa yastahi minkum, shi kuma annabi yana jin me? Kunyan ku. Amma wallahu la yastahi min alhaq, Allah shi gobe jin kunyan mene? Gaskiya. Sai Allah ce wa idza sa'altumuhunna mata'an, in za ku tambayi matan ma'aiki wani abu, sai Allah ce mene? Fas'aluhunna min wara'i hijabin, to ku tambaye su ne a bayan wani shamaki. An gane ku? To a nan gwana ba wani shamaki, misali in ya zo zai tambaye ta wani abu sai ya tsaya a ina kenan? A zaure zai tsaya. In zai tambaya abu ne kurin ya tambaya, in na miƙo wani ya miƙa hannu ya miƙa mishi, amma ba tare da ya shiga ba. Tun daga nan kuma sai aka umarce su da ainihin sanya ainihin luɓa-luɓai, kamar aya ta 59 da ke cikin still headline suratul nisa'in ay suratul ahzabi, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna wala yu'dhai. Allah ya ce ya manzon Allah, ka ce da matanka da ƴaƴanka da matan mu'minai to su sanya ainihin luɓa-luɓan su sashi ya zubo ya dab da ainihin ƙasa.
Na'am.
Wannan shi ya fi cancanta, ya fi dacewa da in aka ganta za a iya gane ta, a gane wannan mece ce, musulma ce, katangaggiya ce, mutum mai kirki ce, yadda ba za a iya cutar da ita ba.
Na'am.
An gane wannan ko?
Na'am.
Wannan shine a taƙaicen taƙaitawa ƙwarai da gaske.
Na'am.
Da haka ya samo asali kenan daga Sayyidina Umar ne ya fara ganin cewa ya kamata a ce matan ma'aiki suna sa ainihin hijabi. Shi kenan sai Allah madaukakin sarki ya saukar da amini, saukar da wannan ayoyi, yana mai umarta, yana mai umarnin mata da su ainihin sanya ainihin hijabi. Wallahu ta'ala alam.
Ya Sheikh, Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Amin.
Akwai maganganu da na ji waɗansu suna yi dangane da al'amarin da ya shafi hijabi, har suke danganta shi zuwa ga al'ada ne na Larabawa ko abin da ya kama da haka. Da me za a iya ba su amsa a Sheikh?
Wannan ansa ai an riga an ba su. Kai ka san Allah ta'ala ya saka malaman addinin musulunci da alkhairi.
Amin.
Duk wani abu da kake tunanin an, duk wani farmaki da duk wata hayaniya da maganar banza da shirme da harguwa da za a tinkaro addinin musulunci da shi, wallahi malaman musulunci suka tsaya suka ba da ansa, su kuma suka ba addinin musulunci kariya akan wannan.
Na'am.
Yanzu a ƙarƙashin wannan maganar akwai wani littafi ya ƙararrama wato wuce shafi 20 ba.
Na'am.
Sunanta Alhijabu Ibadatun. Hijabi menene? Bauta ne. Ya ba da ansan wannan tambayar da kai.
Na'am.
An gano ko?
Na'am.
Ci akwai wanda suke ganin wai sai su riƙa danganta hijabin musulunci da wai al'ada ne na mene? Na Larabawa. Ba al'adar Larabawa ba ne, musulunci ne. Dan da al'adar Larabawa ne, Da Annabi ya zo ya samu ai suna sawa.
Na'am.
An gane wannan ko? Amma a cikin musuluncin daga baya ne Allah madaukakin sarki saukar da waɗannan ayoyin da ke umarni da a sawa ne da a sa hijabi. Da haka ba al'ada ba ne, musulunci ne. Har wasu daga cikin jahilan musulmi suna ɗauka cewa wai hijabi al'ada ne nawa da Larabawa. An gane wannan ko?
Na'am.
Su kuma Hausawa menene al'adan Bahaushe? Shine gyale.
Subhanallah.
An gane?
Na'am.
To ba al'ada ba ne, addini ne, musulunci ne.
Na'am. Na'am.
Da haka yana da kyau ka samu wancan littafin ka karanta ta. An gane, wanda waɗannan ya kawo abubuwa masu ɗimbin yawa.
Madalla, muna godiya ya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Wato al'amari na gaba ƙarƙashin wannan maudu'i, ya Sheikh, wa ke saka hijabi?
To, da wa Ƙur'ani ke magana?
Ina nufin a cikin dangin mata da aka ce su sa hijabi, to su wane ne ke sakawa?
Wanda
Ko kuma babu exception, kowa daga cikinsu, ya dai bayani yake dangane da wannan?
Wai a ce akwai wasu mata da su kaɗai ne aka ce sa hijabi amma banda wasu a cikin ma addinin?
Na'am. Tun da Of course, tun daga matakin shekaru zuwa abin da ka faɗa ɗin.
A bisa fuskaci na wajibci ya fi zama wajibi ga macen da ta balaga.
Na'am.
Da zaran aka ce mace ta balaga, daga ranan nan, daga lokacin nan hijabi ya zama wajibi a kanta. Ba magana kuma fita babu mene, babu hijabi. Amma wannan littafin akwai kuma wata littafi sunanta At-Tabarruj, ana fita na barkatai da ya rubuta. Sannan akwai littafi da Ibn Taymiyyah ya rubuta ko Libasul Mar'ati, haka ne, Jilbabul Mar'ati wa Libasuha fi Salati. Duk sun ba da shawara da cewa yarinya tana ƙarama ma, tun tana ƙarama kafin ta balaga, to a ainihin sabar mata da sa ainihin hijabin, saboda ta taso ta girma da shi, saboda ta saba da sawa. Amma in dai a bisa fuskanci ne na wajibci, to yana zama wajibi ne daga macen da ta ainihin balaga.
Na'am.
Mace na balaga, daga lokacin nan hijabi ya zama wajibi a kanta.
Na'am.
Ba maganan kuma, dan akwai wanda suke da tunanin cewa ma wai hijabi matan aure ke sa hijabi. Wannan ɓarnan, wannan tunani ne lalataccen tunani ne na banza.
Na'am.
An gano wannan ko?
Na'am.
Ai kina balaga inda ke musulma ce, to hijabi ya zama wajibi a kanki, sai kin sa shi.
Na'am. Ya Sheikh, kowane lokaci ne ko kuma akwai lokutan da ake saka hijabi?
Ai inda za ta fita sai ta sa hijabi. Duk inda kuma zamanto mazan da ba ainihin muharramanta ba su ganta, sai ta rufe jikinta da mene, da hijabi.
Na'am. Na'am.
Munasaba da wannan ma yana daga cikin kuskure irin gidajenmu da muke fama da su yanzu, gidan da ake ce ma gidan wa, gidan haya.
Na'am.
Sai ka ga gida, sai ga akwai maza guda biyar, 10. An gane wannan ko? Kowa. In dai irin wannan gidan ne a matsayin ki ta matar aure, kuma gida ne na haya, kowa zai iya shigowa. Da ga fito da kake fito da mene, da hijabi a jikinki, saboda zai iya yiwa mijin wata ya shigo, haramun ne ya ganki ba babu hijabi.
Na'am.
An gane wannan ko?
Na'am.
Haka ko da ko ba gidan haya ba ne, gidanku da kika san cewa mazaje na shiga anyhow, shi ma ba daidai ba ne ki fito ki zauna babu hijabi. Lalle ne ki sa wane, ki sa ainihin hijabi.
Na'am.
Saboda wannan shine ƙa'ida da kuma doka ta addinin musulunci. Saboda shi musulunci babban manufa da hikima da dalilin da yasa musulunci ya shar'anta hijabin nan shine ƙoƙarin kiyaye mutuncin wane, ‘ya'ya mata, da tsare musu martaba da ƙima da darajar da Allah madaukakin sarki ya musu.
Na'am.
Saboda babu addinin da ya martaba mace irin addinin musulunci. Amma ya lal asaf, abun baƙin ciki da takaici. Kamar yadda Bahaushe yake cewa ne, dokin mai baki ya fi gudu. Sai aka samu waɗannan turawan ƙazami, an gane, mara tarbiyya da ɗabi'a da al'ada, yake ganin cewa wai an ainihin dankwafar da ‘ya mace, wai an takura mata, an hana ta saƙat ta hanyar cewa ta riƙa sa mene, ta riƙa sa hijabi. Alhalin mugu hassada ne, ya hango alheri da albarkan da ke cikin sa hijabi ne ga al'ummar musulmi.
Na'am.
Shi kuma tintin ya riga ya lalata ɗabi'a da rayuwar shi. Mata a wajensu ba su da ƙima da daraja. Mata a wajen su yadda ka san fulawa ne, haka suka ce, yadda ka san fulawa ne, da safe ta fito fatau ga ta nan, a tsinke ta a shinshina, da rana ta yaushe a jefar da ta, gobe a tsaka da tsinkan wata.
Mm.
Ba ta da ƙima, ba ta da daraja. Amma addinin musulunci sai martaba mace, ya ce ta lullaba jikinta, haramun ne wani ya ga jikinta.
Sai wanda ya ɗauki sadaki ya biya aka ɗaura musu aure. An gane? Amma shi gashi nan matan ƴaƴansu da matansu yawo suke yi a kan titi barkatai. An gane? Kowane gaba, kowane ɓangare, kowane sasannin jikinsu gashi nan a buɗe anyhow a gansu. To shine abin da yake so ƴaƴan musulmi su daga fita suna yi. Su kuma ƴaƴan musulmi wasu daga cikinsu da yake ba su tunani, ka san mace tunaninta sai a hankali. Sai ta ɗauka wai wannan kamar wani fighting bature yake mata. Yana ƙoƙarin ƙwato mata menene ƴancinta. Addinin musulunci ya dankwafe mata.
Subhanallah.
Subhanallah. Tsarki ya tabbata ga Allah. ‘Yan uwa mata, ku sani addinin musulunci ya darajanta ku. Da haka mutuncinki da kima da daraja da martabanki shine ki sa hijabi. An gane ko? Duk inda ya zamanto za a samu cuɗanyuwa tsakanin maza da mata, to ki rufe jikinki. Shine zaman ki lafiya, shine mutuncinki kawai.
Na'am.
Na'am.
Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Kamar yadda ka faɗi cewa hassada ne da ruɗi da waɗancan turawa suke ma matan musulmi.
Na'am.
Waɗansu suna ɗauka sakamakon mai yiwuwa ba su san abin da yake tattare da shi hijabin na daraja da falala ba. Ya Sheikh, a nan gaɓan ne nake so a bayyana masu al'umman mata wato daraja da falalar da yake ƙunshe a cikin sanya hijabi kamar yadda Allah ya yi umarni.
Falala da daraja na farko na sanya hijabi shine kina sanyawa kin bi umarnin Allah.
Na'am. Na'am.
Zaki samu mene? Zaki samu lada. Ko ba komai a cikin sa hijabi sai wannan ya ishe shi kima daraja ko bai isa ba?
Ya isa.
Zaki samu lada a matsayin ki ta wace? Baiwar Allah.
Na'am.
In da kin gamsu ke baiwar Allah ce, Allah ne ya halicce ki, kuma Allah shi zai baki umarni ki bi, shi zai hana ki ki hannu, to Allah ya ce ki sa.
Na'am.
Ma'aikin Allah ya ce ki mene? Ki sanya. Kaga wannan ai ya isa falala ko?
Sosan gaske.
Banda nan kuma yana katange su kamar da wata ayan tace zalika adana an yuqrafna fala yu'zaina. Kuma kwatanta ka gani yau idan aka ce mace ta sa hijabi, cikakken hijabi. Har da za mu zo mu ji ba hijabin yana da sharuɗa.
Na'am.
Aƙalla sai ya cika sharuɗa wajen guda 8.
Na'am.
Wanda a yau za ka ga abun baƙin ciki, za ka ga galibin hijaban kuma duk ba su cika waɗannan sharuɗa. Ba a so hijabi ya kama da kayan maza. Yanzu ka je ga yadda suke yin hijabi. Ba a son hijabi ya zamanto shara-shara. Ka je ga yadda ake yi musu hijaban. An gane? Wallahi tallahi wata za ta sa hijabi tana tafiya kana kallon rigar ta ciki. Kalar rigar da ke cikin jikinta kana gani. Wata ma wallahi tallahi shima za ta sawo. Tana tafiya kana ganin damatsanta nan. Ta sawo hijabi yana gani. Wannan ba hijabi ba ne, ya sa mai hijabin musulunci. An gane? Sai ya zamanto mai mene? Mai kauri. Sai ya zamanto bai yi kama da tufafin maza ba, kuma ka a yi mishi kwalliya. Yanzu ka je ga ya suke sa hijabin. Kwalliya kwalliya, makale makale, a makala nan, a sa wani abun nan, a yi wani abu gashi nan, gashi nan kala kala kwalliya. Sannan kuma kada a fesa mishi mene? Turare.
Na'am.
Ka je ga yadda suke fita yanzu. Sannan kuma ya zamanto ya rufe jiki gabaki ɗaya. Har wani shegantaka suke da shi wai haf sunna, wai wani hijabi ne sunan shi mene? Haf sunna. Har wai brazier hijab suna da shi.
Subhanallah.
Wannan duk iskanci ne kawai da lalaci da rashin ganin kima da darajan abin da addini ya yi musu.
Na'am.
Amma ba haka ba, ta sa hijabin nan ya zai kare ta, zai tsare ta daga dukkanin cutarwa wani mugu da ya nufi da mene, ya ainihin cutar da ita. Duk lokacin da aka ce ta sa hijabi, wallahi duk lalatan ɗan banza mara jin magana ɗan iska ba zai cutar da ita ba. An gane wannan ko? Ko da ya zo in ya taso ma lalatan shi, to yana ganin wannan da hijabi cikakke na musulunci, za ga ya mene? Ya kuwa ƙyale ta. Kaga wannan kima ne ya ishe ta mene? Daraja. Sannan kuma daga cikin fallar sanya hijabi, kaje masana lafiya sun tabbatar da cewa macen da take sa hijabi, to hatta fatan jikinta, an gane wannan ko?
Na'am.
Ya fi kyau, ya fi haske, an gane? Sama da wadda ba ta sawa ne, ba ta sa hijabi. Sannan hatta ɗumin jikinta da ake buƙata lokacin take budurwa, to ya fi sama da wadda ba ta sa mene, ba ta sa hijabi. Duk kuma waɗannan abubuwan suna da ƙima, suna da daraja a wajen ɗawa ne ainihin namiji. Sannan kuma yana kiyaye mata lafiyanta daga dukkan wasu ainihin datti da dauɗa da abin da zai ainihin haɗe da ainihin jikinta.
Wannan kaɗan kenan daga cikin falala da kuma kima da daraja na ainihin hijabi. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Na'am.
Amin ya Sheikh. Ai tunda ka ambaci al'amarin da ya shafi sharaɗa, to in akwai waɗansu ragowan sai a tumfaye.
Yawa, muka ce kaga na farko ya zamanto ya suturce jiki gabaki ɗaya. Ya zamanto bai yi kama da tufafin maza ba. Ya zamanto mai kauri ne ba shara-shara ba. Sannan kuma kada a sa mishi mene turare. Sannan kuma kada ya zama thiyabu shuhura. Ka san thiyabu shuhura? Kada ya zamanto ta sa hijabi mai tsada. Tsadan da a ranar nan ba wanda ya sa irin wannan hijabin irin nata. An gane? Ko kuma ta sa hijabi mai arha. Arhan da zai iya sa a riƙa ganin kamar wannan mai tawalu'u ce, alhalin ba ta da tawalu'u.
Na'am. Ko dai kar ya ƙure can tsada kuma kar ya ƙasa.
Ƙasa, yawwa, ya zamanto mene matsakaici. Ya zamanto haka. Sharɗa ne sun ambata a cikin wancan. Insha Allahu ta'ala, don da ke neman ban ƙarin bayani ne duba zai gansu insha Allahu ta'ala a shimfiɗe a jere. Wanda sai mace sai hijabin ta ya cika wannan sharɗan sannan za ta sa. Amma ka je ga yadda suke sa hijabi sai a hankali. Shi yasa akwai aiki mai girma a gabanmu. Yasa wani lokacin wallahi tallahi Bahaushe ya ce idan menene, idan ɓera da sata da daddawa ma da wari. Wani lokacin wasu fitintunin da bala'o'in da musibin da muke samun kanmu a ciki, wani lokacin ba da mu muke jawo mu kawunan mu da gangar. Ka gane wannan ko? Saboda wani lokacin muna ji muna gani mun sani, amma za mu ɗauki dokar Allah kawai mu aje ta a gefe, mu ɗauki abin da soye-soyen zuciyarmu yake so mana mu tasa a gaba, ko kuma mu ɗauki tunanin wasu marasa tarbiyya da ainihin ɗabi'a mu ɗauka mu gudana a kan shi. Muna ganin wannan shine wayewa, shine ainihin burgewa, shine barikanci. Kamar yadda wancan littafi na gaya maka Alhijabu Ibada, gaskiya ya tattauna matsaloli masu ɗimbin yawa mai ban sha'awa. Ka gane wannan ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Na'am, mu je.
Muna godiya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Al'ummar musulmi musamman mata, to sai a kiyaye, mun ji yadda Sheikh yake bayanai wanda ƙarƙashin shari'ar musulunci ne duk waɗannan ababe ake tattaunawa a kansu. Fatan za mu ji kuma mu aiki da su. Ya Sheikh, al'amari na gaba dangane da al'amarin da ya shafi hijabi shine tunda an ambaci daraja da falala da ma sharuɗa, to me ke biyo baya na matsaloli ƙarƙashin ƙin sa hijabi da ake samun al'ummar musulmi suna yi ko kuma mata ma a ɗaukaci?
To kaga matsalar farko, kamar yadda can muka faɗi, falalar farko shine idan mace sa hijabi ta bi umarnin Allah za ta samu lada. Idan ta ƙi sawa kuma ta saɓa ma Allah za ta samu me kenan? Zunubi. Saboda kai tsaye Allah ya mata umarni ta ƙi ta bi. Kuma ƙa'idar dokar Allah shine duk wanda Allah ya mishi umarni ya ƙi bi to ya cancanci Allah ya mene ya mishi uquba. Na farko kenan. Abu na biyu kuma ta sarayar da mutuncin da Allah maɗaukin sarki ya mata. Ana sa hijabi menene? Mutunci. Don haka komai na iya faruwa da ita na mene? Na barazana. Da hatta mutanen banza idan suka ganta babu hijabi sun fi kai ana hankalin sa ya fi bayuwa zuwa ga wani, zuwa gare ta. Akwai wata ƙadiyar ta faruwa, wata baiwar Allah ta je aka yi mata fyaɗe ne haka. Fyaɗe. To sai aka je kotu aka yi ƙara. Sai gashi an yi fyaɗe. Duk da mun san doka da ƙa'idan da aka sanya dangane da abin da ya shafi fyaɗe. Da aka je sai aka yi sa'a, alƙali yadda take shari'a ita ma mace ce. Sai ta ce to abin da za a yi, muna so ke da kike ce miki fyaɗe ki zo da tufafin da ke jikinki a lokacin da aka yi miki fyaɗen. Tashi zuwa ta zo da irin waɗannan tufafin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a hadisi, kasiyatun ariyatu. Tufa ne gashi nan amma kuma da shi da babu uwarsu ɗaya uwansu ɗaya. An gane? Ta sa tufafin da gashi nan wasu ɓangarorin jikinta da a bayyane. Sai alƙalin ta kalle, kaga ba namiji ba ne. Mace sai ta ce kin ci ƙani yake. Ko da ni ne ni namiji na ganki da irin wannan shiga. Irin fa shigan nan fa na lalacewa wanda kawai bambancin shi da a fito tsirara ba tufafi a jiki to kaɗan ne. Ko ni ce na ganki a haka ina namiji, ita sai na miki fyaɗe.
Subhanallah.
Sai na miki fyaɗe.
Alƙaliyan kenan.
Eh, ita kanta alƙalin ko mace ce ƴar uwarta.
Subhanallah.
Kawai saboda shegantaka Wani bala'o'in ai su suke mene, rashin sanya hijabi shi ke mene suke jawo shi.
Wato hatta irin wa'innan suna ta tada hankula dangane da al'amarin da ya shafi waɗannan. Ashe ga inda ya kamata su dawo da akalan zantuttukan su.
Sosai ma kuwa. Yasa hatta irin waɗannan shirye-shiryen da programs za ga ana yi akan abin da shafi fyaɗe-fyaɗe, duk ɓata ma kansu lokaci suke, kuma wallahi tallahi ɗayan biyu ne, ko dai jahilci ko kuma tsabagen son zuciya, amma sun san inda matsalar take.
Dan suna cewa ai ina ruwanka da shiganta, shi mai fyaɗe kenan. Ina ruwan shi da shiganta misali da har zai damu ya kalle ta har a kai ga irin waɗannan al'amura.
To babu sha'awa kenan. Babu sha'awa kenan. Ai namiji da mace idan ka san ƙarfe ne da mayan ƙarfe, ka san dai yadda mayan ƙarfe idan aka sa shi kusa da ƙarfe yake ƙoƙarin mene haɗewa da shi ko haka duk inda lafiyayyen namiji mai sha'awa ya haɗu da mace irin wannan, to wallahi tallahi abin ma ya wuce wannan.
To amma ya Sheikh, kafin Na'am. Na'am. Sosai.
An gano wannan ko? Amma duk jarabar shi in ya ganta da hijabi cikakke, dole dole saran da ya haƙura.
Amma ya Sheikh, a nan ita da ta yi irin wannan shigan har aka kai ga wannan laifi ya faru. Tana da kaso a cikin abin da ya faru na laifi?
Wa ita Sosai ma kuwa.
Macen kenan.
Ai to ita ce ma, ai ita ce musabbabin faruwan abu.
Subhanallah.
Da ba ta yi wannan shigan ba, abin da ya faru zai faru, abin da ya faru da ita zai faru. Abin zai faru. Da ta shiga irin shigan da addini ya ce ta yi, zai faru? Ba zai faru ba. Hatta fita ma fa malamai suna da maganganu akan fitan mata. Domin mata, musamman 'yan mata, wai suna ganin da sa hijabi da abin da ya shafi al'amarin kulle da zaman gida, wannan ya shafi matan aure ne kawai ban da su. Ai daga ran da kika balaga shikenan kuma an gama. An gane?
Allah shi kyauta. Muna roƙon Allah ya datar da mu. Al'ummar mata sai a kiyaye. Ya Sheikh, daga ƙarshe.
Na'am.
Nasiha nake so a yi wa al'umma a ɗaukaci, a keɓance mata dangane da al'amarin da ya shafi wato hijabi.
To, nasiha farko, ya mata ku ji tsoron Allah. An gane? Ku riƙa sa hijabi. Hijabin nan ibada ne, za ki samu lada. Sannan kuma kariya ne da tsari ga ainihin mutuncinki, kuma shine zaman lafiyanki a rayuwanki na duniya da kuma ainihin lahira. Sannan ku daina biye ma wasu zantuttuka da maganganun banza da ainihin Turawa ke faɗi. Wancan littafin da na gaya maka na Alhijabu Ibada ya kawo wai hatta ci bayan da wasu ƙasashen musulmi suke da shi a abin da ya shafi ƙere-ƙere da wasu sana'o'i da wasu abubuwa na ci gaba da yau za ka galibi Turawa sun yi. Wai an waye gari wasu daga cikin suna danganta wannan ci bayan da wai tsananin da musulmi suke da shi, musamman ga takura ma mata da suke wai su sa mene, su sa hijabi. Sai aka ce a shi malam sai ce a za ga wasu ƙasashen Larabawa da wasu ƙasashe na musulmi da matayen suke fita irin fitan da su Turawan suke so su fita na tabarruji, babu hijabin babu komai. Amma har yau zuwa yanzu ba a ga wani ci gaba da ya samun musu ba wannan fitan, sai ƙara ma ciyar da su baya da yi.
Allah shi Na'am.
An gano wannan ko? Don haka ƙarya ne.
Na'am.
Don haka ƙarya ne, babu wani dalili da yake nuna cewa wai dan mace bata sa hijabi ba za ta samu wani ci gaban da in ta sa hijabi ba za ta same shi ba.
Na'am.
Ko kuma makarantu da za ga suna maka zuwa makarantun boko tertiary institution ɗin namu, ka tun daga ma primary, secondary, sai ga wai ƴaƴan mata wai ana barin suna fita babu hijabi, da an magana ce wai ai wannan hijabi yana hana su fahimtar karatu. An gane wannan ko?
Na'am.
Wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne kawai. Don haka mata ku ji tsoron Allah, ku riƙa sa hijabi. Alhijabu ibadatun, hijabi ibada ne, kuma tsari ne da kariya na mutunci da ƙima da darajarki. Allah madaukin sarki ya taimake mu ya sa mana albarka.
Amin.
Na'am.
Alhamdulillah Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai in Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu a shiri na gaba, da fatan ƙofa a buɗe take idan mun zo.
To Allah ta'ala ya kai mu.
Al'ummar musulmi, da wannan muke cewa da fatan mun ji abin da Sheikh ya bayani kuma za mu yi aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.